إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 7 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 22 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke karatun wannan littafi mai albarka na Sifatu Salah, na siffan yanda ake sallah kamar yadda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na babban malami, Allah ya ji kansa da rahama, a Sheikh Salih Usaimin. In yan uwa na biye, muna cikin addu'ar da malam yake mana fashin baki a kanta, wanda tana cikin addu'o'in da ake yi bayan kabbarar harama kafin karatun Fatiha. Ita ce: subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Ibn Qayyim al-Jawziya da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya suka ce wannan tana daga cikin mafi kyawun addu'a. Duk da cewa malamai sun yi maganganu akan hadithin, amma hadisin babu laifi a kansa. An karɓo hadisin ne daga Nana Aisha, kuma Imamu Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Sunan. Muna shafi na 40, a shafi na 79 afwan, inda malam yake cewa: wali haza qala al ulama tabaraka ismuka, ay innal barakata tunalu bismika. Da haka malamai suka ce ma'anar tabaraka ismuka, yawan albarka sun tabbata ga ambatan sunanka. Ma'anar shi innal barakata tunalu bismika, lallai ana samun albarka ta hanyar ambatan sunayenka. Shi yasa in muka lura za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'o'i daban-daban. To ambatan Allah maɗaukakin sarki yakan sa mutum ya samu albarka, banda kuma neman tsari da za ka yi akan addu'o'i ko neman wani abin alkhairi, neman a tunkuɗe maka wani sharri ko neman a janyo maka wani abin amfani a cikin addu'o'in, bayan kuma lada da za ka samu na koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga akwai falaloli da yawa kenan. Sai kalma ta gaba, ta'ala jadduka, girmanka ya ɗaukaka ya Allah, ai azamatuka wa jalaluka wa ghinaka, girmanka ya Allah da ɗaukakarka da wadatarka. Kenan babu wanda ya fi Allah maɗaukakin sarki wadata. Shi yasa na daga cikin azkar, addu'o'in da ake bayan sallah, ai shi ma yana ciki: wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Ya Allah, babu wani ma'abocin wadata da ya isa ya amfanar da wani, daga gare ka wadata take. To ma'anan ta'ala jadduka, girmanka ya Allah da ɗaukakarka da wadatarka ta ɗaukaka. Ta'ala ai taraffa an yunala bi naqsin. Abinda ake nufi da ta'ala ɗaukaka shine abin da ya ɗaukaka ba za a samun shi ba ko ba za a taɓa samun shi da tawaya ba. Fajaddullahi ya'ani azamatuhu wa ginahu wa jalaluhu. In aka ce girman Allah maɗaukakin sarki, ana nufin ɗaukakansa da wadatansa da kuma girmansa. Fauqa kulli azamatin, yana sama da dukkan wani mai girma. Duk wani mai girma, to girman Allah da wadatansa da ɗaukakansa tana sama da shi. Wa fauqa kulli Jalalain, duk wani wanda yake gani shi maɗaukaki ne, to Allah yana sama da shi. Wali haza, don haka ne ma in aka zo kiyama, kullul muluki bin nisbati lillahi azza wa jalla laisu bi shay. Duk wani mai mulki mai ƙasaita, in aka danganta shi da mulkin Allah maɗaukakin sarki, laisu bi shay, su ba komai ba ne. Duk mulkin da za ka yi yana da iyaka. Wali haza, mala ce don haka ne yaqbidu Allahu al-arda.
Ƙasar ma da kake takawa, Allah Maɗaukakin Sarki zai damƙe ta ga baki ɗayanta. Wa yaɗwi samawati bi yaminihi, Allah zai nannaɗa saman nan yanda ka san ana nannaɗa tabarma, za a nannaɗe ta da hannun damansa. Summa yaqulu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma masu mulki, anal maliku, ni ne mai cikakken mulki. Aina mulukul ardi, ina masu mulki na bayan ƙasa, ina suke yau a kiyama? Laisu bi shay'in, mala ya ce su ba komai ba ne ai. Mulukud duniya yawmal qiyamati, masu mulkin duniya a ran tashin kiyama su ba komai ba ne. Wa adna wahidin min khadamihim ala haddin sawa, na ƙarshen wanda yake maka hidima ma a matsayinka na mai mulki, na sarki, ƙarshen wanda yake maka hidima wanda kana ganin shi shi ba komai ba ne, wulakantacce ne, to a gobe kiyama haka kuke daidai da daidai, ba wanda ya fi wani. In ba kai sakaci ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Shine mala ya ce wa adna wahidin min khadamihim, wanda yake kaskantacce daga cikin masu yi maka hidima a nan duniya, ala haddin sawa, kuna daidai da daidai da shi gobe kiyama. Mahama balagat mulkiyatihim, duk yanda mulkinka ya kai fi duniya, a duniya, fa innahu yawmal qiyamati tatalasha mulkiyatuhum, wannan mulkin naka zai disashe a gobe kiyama. Tatalasha shine zai disashe, babu shi, ba za ma ka so a ce kai mai mulki ba ne. Yaqulu azza wa jalla, amla madaukakin sarki yake faɗi cikin Suratu Ghafir, ya ce yawmahum barizun, ranar da za mu bayyanar da su a bayan ƙasa kowa da kowa. La yakhfa ala Allahi minhum shay, ba wani abin da zai ɓoyi ga Allah maɗaukakin sarki daidai da ƙwayan zarra, shay'un, ko menene shi ba zai ɓoyi ba, sai ya tabbata a gaban Allah maɗaukakin sarki. Shine sai Allah ya tambaya, limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? In babu wanda ya iya amsa, sai Allah maɗaukakin sarki ya amsa da kansa, ce lillahi alwahidil qahhar, mulki lillahi, na Allah ne, alwahidi makaɗaici, alƙahar kuma mai rinjaye, babu wanda ya isa ya rinjaye Allah maɗaukakin sarki, sai dai Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale ka kai ta abin da ka ga dama, amma ran da ka shigo hannun shi kuma shikenan, ba za ka kuɓuta ba. To wannan yake nuna ashe ta'ala jadduk, girman Allah da wadatansa ta ɗaukaka sama da dukkan wani mai mulki. Idan mala ya ce in yi haka ne, ta'ala jadduka ai azamatuka wa jalaluka, tabbas ya Allah girmanka ya ɗaukaka, ana nufin ɗaukakan Allah da girmansa, wa ginaka da wadatar Allah Maɗaukakin sarki. Qala ba'dul awwam, sai dai wasu sashi na gama garin mutane, yaqulu, suna cewa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Kaifa yuqalu ta'ala jadduka, ta yaya za a ce ta'ala jadduka, girman Allah ya ɗaukaka? Sai suka ɗauki jaddu suka fassara shi a literal meaning na Larabci, a luga, a harshe. In aka ce jaddu, kaka kenan. In aka ce jaddu shine kaka a Larabci. To amma kuma a nan karatun technical meaning ba haka ba ne. Shi yasa ba za ka ɗauki Ƙur'ani wai don ka iya Larabci ka fassara shi ba. Komin Larabcin da ka karanta, dole sai ka karanta yadda sahabbai suka fassara. Ba ka ɗaukan ayan Ƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka kawai ka fara fassara wai don ka karanci Larabci. In ka karanci Larabci, shirme za ka yi in ka fassara da Larabci, saboda jaddu kaka ne. Amma a nan kuma ba abin da ake nufi ba. Yanzu kuwa Ƙur'ani in ka ɗauki kalmar wara'a, asalin wara'a shine abin da yake baya. To amma a Ƙur'ani in ka zo ba haka ake fassara shi ba. Yanzu mu ɗauki Suratul Kahfi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Lokacin da Annabi Musa da Khidir suka hau kwale-kwale, Annabi Khidir ya huda kwale-kwalen. To da yana ba mu Annabi Musa labarin dalilin da ya sa ya huda kwale-kwalen, sai ya ce a bayansu ne akwai wani sarki mai ƙwace ko a gaba inda za su je. To kaga wara'a ana nufin amam, gaba, yana ɗaukan gaba kenan. Amma asalin fassara in ka ɗauke shi a Larabci ana nufin baya, abin da yake baya. Yanzu kamar in ka ɗauki wa min wara'i Ishaqa Yaqub, ba haka zaka fassara shi ba. Kaga wancan yana ɗaukan baya. To amma a nan ba haka ake nufi ba, ana nufin daga Annabi Ishaq kuma sai Annabi Yaqub. To shi yasa ba komai zaka ɗauka ka fassara ba, Sai yanda aka fassara, sai yanda malamai suka fassara, sai yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fassara. Da haka sai suka fassara shi wai a kaka. Wannan a larabci haka ne, jaddun shine kaka, kaka namiji shine jaddun. To sai suka ce a'a, to ai Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ya za a ce kakan Allah maɗaukakin sarki? Kaga an yi shirme kenan. To ba haka ake nufi ba. Shine malam ya kawo misali, ya ce yahsabu annal jadda abul ab, su suna gani mahaifin mahaifi kaka ko au abul um, ko mahaifin mahaifiya sai a ce masa kaka. To ba haka kalmar take nufi ba. Walakin haza fahmun khati'un, wannan fahimta ce ta kuskure. Abinda ake nufi girman Allah ake nufi, ta'ala jadduka, ba kakanka ya ɗaukaka ba, girmanka ya Allah ya ɗaukaka, shine abin da ake nufi. Sai kalman wala ilaha ghairuka, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, ai la ma'buda haqqin siwak, babu wanda ya cancanci bauta ta gaskiya sai kai. Wa bina'an ala hadha tafsir, mala ya ce mu gina akan wannan fassarar, naqul sai mu ce inna ma nasma'uhu min ba'dil amma, yana daga cikin abin da muke ji daga wurin gama garin mutane wanda ba su fahimci larabci ba, an ya kulu sai su dinga cewa la ilaha gairuka wala ma'abuda siwaka. To a cikin addu'ar babu wala ma'abuda siwaka, ce babu abin bauta da gaskiya sai kai, kuma babu wani abin bauta ban da kai. Duk da cewa kalmar mai kyau ce, amma baya cikin addu'ar, ba za ka ƙara ba, ba za ka sa ba, saboda ba haka annabi ya koyar ba. Laisa bi sahih, malai ce wannan ba daidai ba ne, kakka ƙara. Li'anna la ilaha gairuka tuguni, in ka ce la ilaha gairuka kawai ya wadatar. Allah ma'abu da siwaka, ba sai ka ce babu wani abin bauta ban da kai ba. Faƙul la ilaha gairuka wa yakfi, ka ce kawai babu abin bauta da gaskiya sai kai, shikenan ya isa. Haka annabi ya yi, to kai haka. Dan ya faru Annabi sallallahu alaihi wasallama yana koya ma wani sahabi daga cikin sahabbansa addu'a, da ya zo wa bi nabiyyika alladhi arsalta, sai ga in aka ce ma annabi annabi, ai an rage masa matsayi, domin ar-rasul ya fi annabi matsayi. Ar-rasul shine wanda aka aiko shi da sabuwar shari'a da littafi, shi kuma in annabi ne, shi annabi ya zo ya jaddada shari'an wanda ya zo kafin shi, ko kuma su yi zamani a tare, amma yana jaddada shari'an annabin da aka bai wa littafi. Da haka shi duk wanda aka ce mai ar-rasul, in aka ce mai manzo, to shi annabi ne kuma shi manzo ne. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa addu'ar, sai ya ce wa bi nabiyyika allazi arsalta, ya Allah na yi imani da annabinka ɗin nan da ka aiko. Shi kuma sahabin da ya tashi sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta, sai annabi ya ce a'a, ba haka na ce ba, ka faɗi kamar yadda na faɗa maka. Shi yasa zaman lafiya shine yi yanda annabi yayi, ka huta. Manzo Allah sai ya gyara mishi, ya ce wa bi nabiyyika allazi anzalta, ka faɗi irin abin da na faɗa, da annabinka mun yi imani da shi wanda ka aiko. Shi yasa duk lafazin da ya zo a shari'a ana so a kiyaye shi, ana so a kiyaye shi. Da yawa za ga ana canza. Yanzu ko addu'ar nan da ake, Allahumma aslih lana dina alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ne, sai su dinga cewa ila. A hadisin fiha ya zo da shi, kuma manzo Allah ya fi kowa iya larabci. To wasu zaka ji sun ce ya Allah ka gyara mana lahiran wanda ita ce za mu koma. Asali ila ne a larabci, amma manzo Allah bai sa ila ba, kuma ya fi ka iya larabci. To da haka ka karanta ta yanda manzo Allah yi ya ce wa aslih lana akhiratan allati fiha ma'adina, ba ila ma'adina ba ne, manzo Allah fiha ya ce. To don haka kaka canza. To wannan ita ce addu'a ta biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake daga cikin addu'o'i masu yawa, kuma ita ce mafi gajarta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka, ita ce mafi gajarta. Shi yasa Sheikhul Islam, kamar yadda na faɗa, Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziya suka ce ita ce mafi kyawu a ciki, domin duk sauran suna da ɗan tsawo kaɗan, amma kuma suna da ma'ana da yawa. To ga ta uku nan, Malam ya ce jim, addu'a ta uku da ake yi kafin ka fara karatun Fatiha. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard, na fuskantar da fuskata Ga wannan wanda ya ƙagi halittan sammai da ƙasai, hanifan, na karkatu daga dukkan addinai zuwa addinin musulunci. Wama ana minal mushrikin, kuma ban kasance daga cikin masu shirka ba. Inna salati, ya Allah lallai sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamina, suna ga Allah Maɗaukakin sarki ne, ubangijin halittu baki ɗaya. La sharika lahu, Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya a cikin wa'innan ayyukan da ma sauran ayyukansa. Kenan Allah ba shi da abokin tarayya a cikin sallar da zaka yi, ka yi saboda Allah ba don wani ba. Yankan da zaka yi, ka yi saboda Allah ba don wani ba. Rayuwarka ka sani ba wanda ya isa ya rayar da kai sai Allah. Allah ne mai rayarwa, ba shi da abokin tarayya a cikin rayar da halittunsa. Allah ne mai ɗaukar ran halittansa, Allah ba shi da abokin tarayya wurin ɗaukar ran halittu. Duka na Allah ne, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni, wa ana minal muslimina, a wannan ruwayar kuma lallai ina daga cikin musulmai. Akwai ruwayar da ta zo kuma yadda yake a aya haka Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne farkon wanda ya fara miƙa wuya ya Allah. Allahumma, ya Allah, antal maliku, kai ne mai cikakken mulki, la ilaha illa anta, babu abin bautawa da gaskiya sai kai, anta rabbi, kai ne abin bautana, wa ana abduka, ni kuma bawanka ne. Zalamtu nafsi, ya Ubangiji na zalunci kaina, wa taraftu bi dhanbi, kuma na tabbatar da cewa ni mai zunubi ne. Faghfir li dhunubi jami'an, ya Ubangiji ka gafarta mun zunubai na gabaki ɗaya. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle babu wanda yake gafarta zunubai sai dai kai. Wahdini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga kyawun ɗabi'u. La yahdi li ahsaniha illa ant, ba wanda yake shiryar da mutum zuwa ga kyawawan ɗabi'u sai dai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka juyan mun da dukkan wasu munanan ɗabi'u da nake da su. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, ba wanda ya isa ya juyan mun da munanan ɗabi'un da suke tare da ni sai dai kai. Labbaika, ya Allah na amsa kiranka, wa sa'adaika, kuma na taho gare ka. Wal khairu kulluhu fi yadayka, ya Allah alkhairi duka yana hannunka. Wa sharru laysa ilaika, ya Allah sharri ba daga wurinka yake ba. Ana bika, ya Allah ni ga gare ka nake, wa ilaika, kuma gare ka zan koma. Tabarakta, yawan albarka ya tabbata a gare ka, wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka ya Allah. Astaghfiruka, ina neman gafaranka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba zuwa gare ka. To wannan addu'ar manzo Allah ya fi yin su galibi a nafila masu tsawon nan, galibi ya fi yin su a sallan nafila. To wannan ma ana karanta ta kafin ka je karatun Fatiha fa. Yanzu mun bar gabar kabbarar harama ne. Kana yin kabbarar harama me ya rage? Sai addu'o'in nan su ne ya kamata su biyo baya. Ashe wannan yana nuna mana ana addu'a ne bayan an yi kabbarar harama, ba tsakanin ikama da kabbarar harama ba, kamar yadda aka saba yi ko an gama ikama kafin kabbarar harama za ga mutum ya ɗaga hannu. To babu hadisin da ya nuna cewa tsakanin ikama da kabbarar harama ana addu'a. Ko dai kai addu'ar ka tsakanin kiran sallah da ta da ikama, ko kuma bayan kabbarar harama, ga addu'o'in da suka tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. To kuma sauƙin ga sunan daban-daban, kala-kala. Shi yasa sallar tana da sauƙi, ba a ce abu ɗaya kawai za ka yi ba. Inda abu ɗaya ne aka ce dole shi za ka yi, to sai ka gaji. Kaga ko wurin ɗaga hannu gashi nan kala uku, wurin ɗora hannu kala uku, addu'o'i ga sunan daban-daban, duk wanda za ka iya shi ne za ka ɗauka. To shi yasa sallar in ka fahimce ta da kyau tana da sauƙi ƙwarai da gaske. Wannan hadisi rawahu Muslim an Ali bin Abi Talib. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance izabta salata, in zai buɗe sallarsa, kabbara, sai ya kabbarar harama, summa qala, sai ya karanta wannan addu'ar mai tsawo da muka karanta. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, a wata riwaya ta Imamu Abu Dawud, Ya ce at-tasrihu bi annahu idza qama ila al-maktuba kabbara. Abu Dawud ya ce a bayyane a fili ana nuna mana idan annabi ya miƙe zuwa sallan farilla kabbara, yana yin kabbara, sun maƙala, sannan ya karanta wannan addu'ar. Wa haza galiban fi salatin layl, kamar yadda na faɗa, amma mafi yawanci ya fi yin ta a sallan dare saboda tana da tsawo. In ba ka ba, in liman yanzu ya kabbara ya karanta wannan, wani zai ce subhanallah, za a zata ko liman ya manta ne. To kaga wannan tana da tsawo sosai. To manzo Allah yana yin ta a farilla kamar yadda ruwayan Abu Dawud, amma sai ya ce galiban mafi rinjaye yana yin ta a sallan dare, sallan nafila. Sai abu na huɗu, wa yastaftihu salatan laili bima kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yastaftihu bihi. Mutum ya buɗe sallar darensa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallar dare da shi. Wa huwa, shine wani lokacin in zai sallar dare kan ce Allahumma rabba Jibra'il, ya Ubangiji kai ne mahaliccin Jibril, shine shugaban mala'iku ko, wa Mika'il, da mala'ika Mika'il, wa Israfil, da mala'ika Israfil, fadiras samawati wal ard, kai ne maƙagin sammai da ƙasai gabaki ɗaya, alimal gaibi wash shahada, kai ne masanin abin da yake fili da abin da yake ɓoye, anta tahkumu baina ibadika, ya Allah kai ne za ka yi hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suka kasance suna saɓani a ciki. To kai kuma sai ka roƙi Allah ya fitar da kai daga saɓani. Shine sai ka ce ihdini, ya Ubangiji ka shiryar da ni, limakhtulifa fihi min alhaqqi bi iznika, a cikin abin da aka yi saɓani ka shiryar da ni zuwa ga abin da yake gaskiya a ciki, bi iznika, da izininka. Innaka tahdi man tasha'u, lallai Allah kai kake shiryar da wanda kake so, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Wannan yakan buɗe sallar dare da ita. Wa bi ayyi istiftahin istaftaha bihi, da kowace addu'an buɗe sallah in ka buɗe sallarka da ita, mimma sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yujzi'uhu, ya ishe ka sallar yayi, ba wani matsala, ba wani damuwa. Taqulu haza marratan, wani lokacin sai ka faɗi waccan addu'ar, wa haza marratan, wani lokacin ka faɗi wancan, wa ahyanan haza, wani lokacin kuma kai wannan, wa ahyanan haza, wani lokacin ka ɗauko waccan addu'ar. Lita'amala bis sunani jami'an, in kai haka kayi aiki da dukkan sunnonin. Wata rana kai wannan, shine malamai suke cewa ikhtilafu tanawwu, shine canza nau'uka. Hatta tasbihi na ruku'u, kada kullun ka tsaya a subhana rabbiyal azim, ka ƙara koyawa, akwai da yawa. Hakan sujada, kada kullun ka tsaya subhana rabbiyal a'la kawai shi kadai ka iya, ka koyo, akwai da yawa, akwai su suna nan da yawa da manzon Allah yake yi. To in ka saba da su shikenan. Me yasa ake so mutum ya san ikhtilafu tanawwu? Saboda in ka je wani wuri ba za ka zama ba kauye ba in ka ga an yi wani abu, oh dama na san wannan. Kada wata rana wani ya ce addu'an da ake yi a ruku'u shine subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh, kai kuma ka saba da subhana rabbiyal azim, ka ce kai anya wannan malamin ko gaskiya ya faɗa yau. To amma in ka san su shikenan ba za ka damu ba, eh ana yi dama, amma ni na fi yin wannan. Shine ana so in ka iya kai wannan, kai wannan, kai wannan. Wala tajma'u bainaha, amma ba a yin guda biyu a cikin sallah ɗaya. In jumi'at bainaha khalafta sunna, in kai guda biyu a sallah ɗaya kuma ka saba, tunda ɗaya ake yi to yi guda ɗayar shikenan. Wa dalilu zalika, dalilin haka annaba Aba Hurairah radiyallahu anhu, lallai Abu Huraira Allah ya kara yadda a gare shi, lamma sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai mata ƙulu, me kake cewa idan ka yi kabbaran harama sai mu ji ka yi shiru ɗan kaɗan? Lam yadhkur lahu illa wahidan faqat, manzon Allah bai ambato masa addu'o'in gabaki ɗaya ba sai ambato masa kala ɗaya kawai. Fadalla haza ala annahu la yujma'u bainaha, wannan ya nuna ashe ba a haɗa guda biyu a sallah ɗaya. Ka ce ai ka iya duka, bar kai wannan, kai wannan, kai wannan, sai ka karanta Fatiha. A'a, kai guda ɗaya kawai ya isar, ya wadatar. To ka yi kabbarar harama, ka yi addu'an buɗe sallah, me ya rage? Sai faɗin At-ta'awuz shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi ma kala kala ne, ba kala ɗaya ba ne. Mun fi dai iya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, in shi ka iya sai ka yi. Wa ba'da al-istiftahi bi wahidin mimma taqaddama. Malai ce bayan ka buɗe sallar ka da ɗaya daga cikin addu'o'in da suka gabata, ya kulu annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce a'udhu billahi sami'il alim, ina neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki as-sami'i mai ji, al-alimi masani, minash shaitanir rajim, daga shaidan wanda yake la'ananne, min nafhihi, daga busa na shaidan, wa nafsihi, da kuma numfashi na shaidan, wa hamzihi, da kuma ɗauke hankali na shaidan. Kada shaidan ya ɗauke min hankali a sallah. Kaga annafhi shine busa na shaidan, shine wani lokacin sai ka ji a sallah kaman alwalanka ya warware, duka sharrin shaidan ne. To amma ka riga ka nemi tsari da shi. To wannan ko za a yi karatun Qur'ani ana iya karanta wannan, ya inganta. Qala fil bulugh, malam ya ce Ibnu Hajar ya faɗi a cikin Bulugul Maram, ya ce rawul khamsa, malamai biyar suka rawaito, shine Imamu Ahmad, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Abu Dada, Nisa'i, su biyar da sun rawaito wannan hadis. Aw yaqul, ko kuma ka ce yanda aka saba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaidan wanda yake la'ananne. To bayan nan fa sai alƙira'a, sai karatu. Yaqra'ul basmala, sai ka karanta bismillahir rahmanir rahim. Nan fa duk tun kafin aje Fatiha ne. Sai ka karanta albasmala, bismillahir rahmanir rahim. Bayan bismillah fa summa yaqra'ul fatihata kamilatan, sai ka karanta suratul Fatiha cikakkiya tamma, kar ka rage ko aya ɗaya, ka karanta ta a cike. Alal wajhi alladhi nazalat alaihi, ta fuskan yadda aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama haka ake so ka karanta. Ai bi hurufiha, ka karanta ta da haruffanta, kowane harafi kuma ka bashi haƙƙinsa. Domin in baka bashi haƙƙinsa ba ɗin akwai matsala kuma fa. Yanzu in ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, maimakon ainun sai ka sa hamza, ka ce godiya ta tabbata daga Allah ubangijin raɗaɗi, ubangijin zafi. Maimakon ka ce ubangijin halittu, kai ka ce ubangijin raɗaɗi da zafi. In ka ce al'alam, alam shine pen kenan, zafi kenan. Amma in ka sa ainun, alamin shine halittu ga baki ɗaya banda Allah maɗaukakin sarki. To ana so wa harkatiha, da wasalin yadda fatihan ya zo da shi, domin canza wasali wani lokacin a karatu yana ɓata ma'ana. Malam zai ba mu misali. Wa tashdidatiha, da inda an aka yi shadda, shadda yana nufin wannan harafin double ne a wurin. Wa sukunatiha, inda aka yi ɗauri sukun, ka karanta shi a haka. Bi haythu la yughayyiru shay'an minha, ta yanda ba za ka canza wani abu a cikin Fatiha ba. Imaman kana aw munfaridan, wannan wajibi ne akan liman ne ko mai sallah shi kadai, aw ma'muman ko kuma mamu da yake bin liman, duka wannan yana kansu kenan, ba liman ba ne kawai, hadda mamu. Fa in ghayyara shay'an minha nazarna, in mutum ya canza wani abu na Fatiha to za mu duba sai mu gani. In kana yuhilu ma'ana lam tasih, in ya kasance ya juyar da wata ma'ana to Fatiha ba ta yi ba fa, sai an sake Fatihar, ba ta yi ba. Wa in kana la yuhillu ma'ana sahhat, in ya kasance kuskuren da kai bai canza ma'ana ba to alhamdulillah Fatiha ta yi. Falau qala masalan, da a ce misali mutum zai ce subhanallah, ya ce siratul ladhina an'amtu, ya salam, babban kuskure ne ba. Kenan ka nuna kai kake ni'imar ba Allah ba fa. Ya Allah ka shiryar da ni hanyar wanda ni mai karatu ne musu ni'ima. Maimakon ka ce Allah ka shiryar da ni siratal ladhina an'amta, wanda kai ya Allah kai musu ni'ima, sai ka ce kai ne kai ni'imar. Ka bata ma'ana, kaga Fatiha ba ta yi ba kuma sallah ba ta yi ba kenan. Lam tasih, Fatiha ba ta inganta ba. Li'annahu idza qala an'amtu alaihim, domin in ya ce an'amtu alaihim, ni ne musu ni'ima, yakunu mun'imu huwa al-qari, mai ni'imar shine kenan mai karatu, shi yake mahalittu ni'ima. Wa idza qala an'amta alaihim, amma in ya karanta kamar yadda ya zo an'amta alaihim, ya Allah hanyar wanda kai ma ni'ima, yakunu al-mun'imu huwa Allahu azza wa jal, a nan sai ya kasance Mai ni'imar shine Allah mabuwayi da ɗauka. Kaga yanzu wasali ne ka canza, rufu'a ne ka ɗauko ka sa a wurin fataha. To kaga kayi ɓanna kenan, kayi ɓanna. Wa in lam yataghayyar al ma'ana, amma idan bai canza ma'ana ba fa in ta'ammadahu la yajuz, inda gangan yayi bai halatta ba, Fatiha ba ta yi ba. Lakin la yubdilu al-Fatiha, sai dai malam ya ce wani lokacin in ya canza amma ma'anar bata canza ba, to alhamdulillah Fatiha ta isar. Mislu, misali kamar ya ce alhamdulillah sai ya ce rabbal alamin, mai ya ce rabbul alamin. To in aka yi haka babu laifi, babu laifi, shi bai canza ma'anar sosai ba. Ko da ka ce rabbal alamin, Allah ɗin ne dai ake nufi. Wasawab rabbil alamin, abin da ya fi shine rabbi kasra kenan ko? Yawwa, shine wasali ƙasa za ka yi ba sama ba. To wal fatihatu sab'u ayatin, Fatiha dai ayoyi bakwai ne. Sai ga mas'alar da kwanaki aka yi ta sa mutane a shubuha. Abinda mutum yake shine bismillah aya ce a cikin Fatiha ko ba aya ba ce? To za mu ji ga hadisi zai raba, duk da malamai sun yi saɓani, amma wannan shine mafi inganci tunda ya zo kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin shine farkon Fatiha, ba bismillah ba ne farkon Fatiha. Wannan shine zance mafi inganci. Akwai malaman da suka tafi cewa bismillah aya ce daga cikin Fatiha, amma hujjar su ba ta da ƙarfi kamar wannan hadisi da malam ya kawo. Wa akhiruha, ƙarshen Fatiha, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ita ce ƙarshen Fatiha. Wa dalilu zalika hadisu Abi Huraira. Allah ce dalilin da yasa muka ce Fatiha ta fara daga alhamdulillah ne hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qala Allah ta'ala. Kaga hadisul qudsi ne ma ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce da kanshi. Kaga hadisul qudusi daga Allah Maɗaukakin sarki ne lafazin duka da ma'anar da lafazin shine hadisul qudusi, amma kuma ba Qur'ani ba ne, ba a karanta shi a sallah. Shi yasa daga cikin alaman shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amma hadisi ne. To kaga ina masu ƙaryata hadisan Annabi kuma? Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, mun raba sallah tsakanina da bawana kashi biyu. Fa'iza qala al-abdu, idan bawana ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki ubangijin halittu. Qala Allahu ta'ala, sai Allah ya ce maka, wannan shine dalilin mun faɗa a baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake sallah yunaji rabbahu, kana ganawa da Allah ne, kana magana da Allah ne in kana sallah. Da haka ana so ka natsu, ka mai da hankali zuwa ga abin da kake yi. Kana cewa alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai amsa maka. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce maka hamidani abdi, bawana ya gode min. Wa iza qala, idan bawana ya ce arrahmanir rahim, Allah shine mai rahama mai jin kai. Qala Allah ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Wa iza qala maliki yawmiddin, idan bawana ya ce Allah Maɗaukakin sarki shi ke mallakar ranar sakamako, qala, sai Allah shi kuma ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. Wa qala marratan, a wata ruwayar kuma ya ce fawwada ilayya abdi, bawana ya mai da al'amuransa zuwa gare ni ga baki ɗaya, ya tabbatar da cewa ni ne mai mulki. Fa'iza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in bawana ya ce ya Allah kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimakonka, qala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce haza baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawana ne, na san taimakon da yake nema, na san abin da yake tsoro. Kenan wannan wata dunkulalliyan addu'a ce. Shi yasa yana daga cin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da kake tsoro ka dinga yawaita karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba abin da zaka ji tsoro a duniya, kowane ne shi, in kana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba za ka ji tsoron kowa ba. Amma kuma sai ka hada da aiki fa. Kana karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kana zuwa wurin wani kana tsugunnawa wai ya taimake ka.
Ayar ba za ta yi amfani ba. Qala, sai Allah maɗaukin sarki ce, haza baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawana ne. Kenan duk abin da ke cikin zuciyarka Allah ya sani, abin da kake tsoro ya sani, zai taimake ka akai, abin da kake nema Allah zai taimake ka a wurin samun shi. Wali abdi ma sa'ala, kuma bawana yana da abin da ya roƙa zan bashi. Fa iza qala ihdina siratal mustaqim, in bawana ya ce ya Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, qala Allah, sai Allah madaukin sarki ya ce haza li abdi wa li abdi ma sa'ala, wannan na bawana ne kuma bawana zan bashi abin da ya roƙa. To kaga wannan hadisin, sai malam ya ce fatabayyana bi hadha hadis, wannan hadisin in muka bi shi sai ya mana bayanin cewa anna awwalal fatiha, cewa farkon karatun fatiha shine alhamdulillahi rabbil alamin, saboda haka Allah ya faɗa a cikin wannan hadisin. Wali haza law asqata al musalli al basmala muta'ammidan, da a ce mai sallah ma zai bar bismillah din koda da gangan ne, fa salatuhu sahiha, sallarsa ta yi, sai dai kawai yayi saboda manzo Allah ya karantar da mu sunna ne, kai wancan addu'an ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka ce Bismillahir rahmanir rahim, amma ba wai dan shine farkon fatiha ba. Li'annaha laysat min al-fatiha, zance mafi inganci bismillah din ba farkon fatiha take ba. In ka ce bismillah farkon fatiha ne, to duka bismillah da aka yi a cikin qur'ani duka su ma tana daga cikin surorin. Wal basmala ayatun min kitabillah, amma ka sani bismillah aya ce daga cikin littafin Allah. Walakinnaha laysat ayatan min kulli sura, shine maganan da ne, sai dai ba aya bace a kowace sura. In ka ce waccan aya ce a fatiha, to sauran ma ayoyi ne a cikin kowace sura. Amma in ba aya bace a fatiha, to ashe dukka ma ba ayoyi ba ne, ba sa cikin irgan ayoyin da ake ko surorin da ake budewa da Bismillahir rahmanir rahim. Bal hiya ayatun mustaqilla, ita aya ce mai zaman kanta a cikin qur'ani. Yu'ta biha fi ibtida'i kulli suratin siwa surati bara'a, ana zuwa da ita a farkon kowace sura amma banda suratu tauba, ita ce suratu bara'a, ita ce kadai ba a mata bismillah. Shi ma malam sai da tsokaci aka ya ce fa innahu laysa fiha basmala, ba a mata bismillah, wa laysa laha badalun, kuma babu wani abin da ake karanta maimakon bismillah. Da a cikin wasu ƙur'anan da ake bugawa, malam ya ce lima yujadu fi ba'dil masahib, saboda wasu ƙur'anai in ka ɗauka aka zo wurin suratul tauba, yuktabu alal hamish inda ibtida'il bara'a, a ɗan sama ko a ƙasan sai kaga sun rubuta lokacin da za a fara karanta suratul bara'a, sai su ce wai a'udhu billahi minan nar, muna neman tsarin Allah daga wuta. Waye ya ce maka ka karanta wannan? Dole sai akwai dalili, ƙur'ani ne fa. Wa kaidul fujjar, daga kaidin fajirai. Wa min gadabil jabbar, ka kare mu daga fushin Allah. Al'izzatu lillah, buwaya tana ga Allah, wali rasulihi, da manzansa, walil mu'minina, da mu'minai. Hazihi wajadtuha maktubatan fi ba'd al masahif. Ibnu Usaymin rahimahullah ya ce wannan na taba samun shi a rubuce a wasu sashi na alqur'anai da aka buga. Ala hamish awwali suratul bara'a, in ka duba farkon kasan suratul bara'a sai su rubuta wannan. Wa hadha khat'un laysa bisawab, wannan kuskure ne, tunda Allah bai mata bismillah ba kakkai bismillah, kar ka zo kuma da wani abu inda akwai abin da za a karanta maimakon bismillah da manzo Allah ya karantar. Fahiya laysa fiha basmala, ba a mata bismillah, wa laysa fiha shay'un badilun anil basmala, ba wani abu da zai zama substitute na bismillah din, wai maimakon shi ai wannan, a'a babu shi, kawai haka take, kawai ka karanta yadda take shikenan. Wa hiya rukunun fala salata liman lam yaqra bi fatiha. To an dawo karatu, malai ce ita fatihan nan rukuni ce, babu sallah ga duk wanda bai karanta fatihatul kitab ba. Liƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga duk wanda bai karanta littafin a buɗin littafi ba, ita ce suratul fatiha. Rawal Bukhari wa Muslim min hadisi Ubada bin Samit radiyallahu an. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin daga hadisin Ubada dan Samit, Allah ya kara yadda a gare shi. Wali Muslim, Imam Muslim ma ya fitar min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Huraira Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce man salla salatan, duk wanda ya wata sallah, lam yaqra fiha bi ummil Qur'an, Bai karanta uwar littafi ba, ita ce Fatiha. Fatiha tana da sunaye da yawa. Fahiya khidajun, sallarsa ta zama tauyayya, bata cika ba. Salasan, hasso uku annabi ya ce ghairu tamamin, bata cika ba. Faqila li Abi Huraira, sai aka ce ma Abu Huraira, aka tambaye shi, inna nakunu wara al-imam, in muka kasance a bayan liman fa? Faƙala, sai Abu Huraira ya ce, iqra biha fi nafsika, in ka samu dama ka karanta Fatihan a zuciya. Da haka ko kana bin liman ka saba da karatun Fatiha. Didda a mashabanmu na Malikiya suka ce in kana bin liman ba sai ka karanta ba, kuma suna da dalilai da hadisai su ma da suka dogara a kai. Amma in kai kaɗai ne, wajibi ka karanta Fatiha. Daga cikin hujjansu shine in mutum ya yi ruku'u, malam ma zai tattauna wannan, in liman ya yi ruku'u, kaga in ka zo kabbaran harama kake yi, tunda ita ce mai wajibi, rukuni ce, ba a cewa sai ka karanta Fatiha ko liman ya ɗauke maka. Inda Fatihan dole sai ka karanta, to dole sai ka tsaya ka karanta Fatiha sannan ka bi liman ruku'u. Wannan yana daga cikin hujjojin mazhaban Malikiya, kuma hujja ne mai ƙarfi. To amma in ka samu dama ɗin ka karanta Fatiha yana da kyau, ko da a bayan liman kake. Walahu an Ata rahimahullah, daga Imamu Muslim, daga Ata, hadisin Ata, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, ya ce ƙala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce fi kulli salati ya ƙara'u, kowace sallah yana karantawa. Fama asma'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asma'anakum, duk abinda muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ji yadda ku. Kenan mun ji manzon Allah yana karanta Fatiha kowace sallah. Wa ma akhfa minna, duk abinda manzon Allah ya ɓoye mana, to akhfaina minkum, mu ma sai mu ɓoye muku, ba mu san shi ba kenan. Faqala lahu rajulun, sai wani mutumi ya ce ma Abu Huraira, in lam azid ala ummil Qur'an, ya Aba Huraira, in ban ƙara a Fatiha ba fa, Fatiha kawai na karanta. Faqala, sai Abu Huraira ya ce, in zitta alaiha fa huwa khairun, in ka ƙara sura akan Fatiha yayi. Wa in intahaita, in kuma ka gama sallarka a nan, ilaiha, ka tsaya akan Fatiha, a jiz'at anka, sallan ta yi. Shi yasa Imamu Muslim ya buɗe babi ma a cikin Sahih Muslim, babu jawazil iktisari alal Fatiha, babin ya halatta ka karanta Fatiha kawai a sallah. Yana nan a cikin Sahih Muslim, babi guda ya kawo hadisai anna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba amma mun kaga a masaban mu in ka bar sura sai ka yi sujada ko? Eh, karatun sura sunna ne, tsayuwa don karatun sura sunna ne. To amma babu laifi, kaga a hadisi ya nuna ko baka karanta sura ba babu komai, amma kada hakan ya zama maka. Manzo Allah yakan yi haka wasu lokuta ne, ba koyaushe ba. Eh, to don haka ko mutum bai karanta sura ba sallarsa ta yi, in ya karanta Fatiha ya ruku'u ta yi, amma da zai ƙara suran kuma da yafi. Amma a mazhaban mu to za ka yi sujada qabliya, ka bar sura, karatun sura sunna ne, a tsayuwa don karatun sura sunna ne. Wani Ubadata bin Samit radiyallahu anhu qala, daga Ubada dan Samit, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yace salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallan asuba, fa thaqulat alaihi alqira'a, sai karatu yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama nauyi. Falamman sarafa qala, lokacin da aka idar sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inni arakum taqra'una wara'a imamikum, ni naji kaman kuna karatu a bayan liman, naji kaman kuna karatu. Qala Ubada bin Samit ya ce kulna, sai muka ce ya Rasulallah, i wallahi, ya mazala, eh wallahi muna karatu a bayanka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taf'alu illa bi ummil Qur'an, kada ku ƙara yin karatu a bayan liman sai dai Fatiha kawai, Fatiha kawai za ku karanta. Shi yasa na ce in mutum ya samu dama din ya karanta Fatiha, in bai samu dama ba shikenan. Fa innahu la salata liman lam yaqra biha, domin babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Akhrajahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin, wal lafzu lahu, lafazin na Imamu Tirmidhi ne, wa hassanahu, kuma ya ce hadisin mai kyau ne, hadisin hasan ne. Wa Abu Dawud, Imamu Abu Dawud shi ma ya rawaito wannan hadisi din. Wa fi riwayatin lahu, a wata ruwaya dai ta Ubada ya ce hal taqra'una iza jahartum bil qira'a, Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye su, kuna bayyana karatu lokacin da nake karatu a bayyane? Faqala ba'duna, Ubada bin Samit ya ce sai wasu sashi daga cikin mu suka ce, inna nasna'u zalika, ya manzo Allah, muna aikata haka fa, in kana karatu a bayyane mu ma muna yi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fala, kar ku ƙara yi. Wa ana aqulu, kuma lallai ni ina ce muku, mali yunazi'uni alquran, me wane ne wanda yake jayayya da ni a cikin Qur'ani? Fala taqra'u bi shay'in min alqur'ani, kar ku ƙara karanta wani abu na alqur'ani, iza jahartu, in ina sallah a bayyane ina bayyana karatu, illa bi ummil qur'an, sai dai Fatiha kawai, sai dai Fatiha. Wa rawan Nisa'i, Imam Nasa'i ya rawaito hadisi na hau riwayatu saniya, kwatankwacin riwaya ta biyu irin na Ubada bin Samit, li Abi Dawud, shi ma Abu Dawud ya fitar da hadisin. Wa rawahu Darul Qutni, Imam Darul Qutni shi ma ya fitar da wannan hadisin. Wa qala, ya ce kulluhum thiqat, duk wa'inda suka rawaito wannan hadisan amintattu ne, hadisai ne ingantattu. Fa amma hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce amma hadisin Abu Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam insarafa min salatin jahara fiha bil qira'a, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah wacce ya bayyana karatu a ciki. Faqala, sai ce, hal qara'a ma iya ahadun minkum anifan, shin ko ɗazu da ana sallah wani yayi karatu tare da ni a cikin ku? Faqala rajulun, sai wani daga cikin sahabbai ya ce, na'am ya Rasulullah, eh ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ya ce, inni aqulu, lalle ina ce muku, mali unaza'ul qur'an, wane ne yake jayayya da alqur'ani? Bi ma'ana wannan yana karanta, wannan yana karanta a lokaci guda. Qala, sai mai ruwa ya ce, fantahan nasu anil qira'ati, sai daga nan mutane suka hannu suka daina yin karatu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah yake karatu, fi ma jahara fihi nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin sallolin da manzon Allah yake bayyanawa, bil qira'ati, da karatu, min salawati, a cikin salloli, hina sami'u zalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tunda suka ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ake so shine in ka samu dama ka karanta Fatiha, in baka samu dama ba shikenan, liman ya ɗauke maka. Rawahu Abu Dawud wa Malik fil Muwatta. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta. Falaysa nasikhan li hadisi Ubada, wannan hadisin bai shafe hadisin Ubada bin Samit ba, kowanne zaman kanshi yake yi, radiyallahu anhu, kama za'amahu ba'duhum, kamar yadda wasu malamai suke rai cewa wannan hadisin ya shafe wancan. A'a, bai shafe shi ba. Wa zalika li imkanil jam'i bainahuma, saboda zai yi ai jam'i tsakaninsu, shi yasa ba wani cin karo tsakaninsu. Dama malamai suka ce iza amkana al jam'u fala yusaru ila ghairihi. In wannan hadisin ya ce eh, wannan ya ce a'a, to in zai a haɗa su su fitar da ma'ana guda ɗaya, to shikenan, ba a cewa ɗaya ya shafe ɗaya, sai a tafi zuwa ga jam'i. Ya za a yi a haɗa hadisan ma'anarsu su zama guda? Bi hamli hazal hadisi ala ma siwa al-Fatiha, da ɗaukan hadisin nan suka ce wai ba Fatiha ake nufi ba, wala naskha, kuma ba a shafe hadisi ma imkanil jam'i, tare da yiwuwan a haɗa hadisan su ba da ma'ana ɗaya, kama qarrarahu ulama usulil hadis wal fiqh, kamar yadda malamai na usulil hadis da na fiqh suka tabbatar. Wa yaqifu inda akhar kulla ayatin, kuma ana so ƙarshen kowane aya ka tsaya. Manzo Allah in zai yi karatu baya haɗa ayoyi guda biyu. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ya tsaya, arrahmanir rahim sai ya tsaya. Wa yaqifu inda akhiri kulli aya, manzon Allah yana tsayawa ƙarshen kowace aya. Wa in ta'allaka biha ma ba'daha, ko da ko wacce take bayanta tana da alaka da ita, baya haɗa su, yana yin ayatan ayatan, kamar yadda shi ma Imam Al-Albani ya kawo a cikin Sifatu Salat ɗinsa. Wa tasqutu al-Fatiha anil ma'mum, Fatiha tana iya faɗuwa akan mamu. Iza adraka al-imamu, in ya riski liman, wa khafa fautar raka'a, yana jin tsoron kai ya rasa raka'a, in qara'aha, in ya tsaya yana karantawa ko zai rasa, ai liman ba zai jira ka sai ka yi Fatiha sannan ya dago daga ruku'u ba ko, to liman ya ɗauke maka. Mislu an yudrikahu raki'an, misali ka samu liman a ruku'u, aw qubailar ruku, ko kuma dab da zai yi ruku'u, ya gama karatun sura zai yi ruku'u, to shikenan kai ba sai ka karanta Fatihar ba ma.
Za ka yi kabbaran harama ne kawai ka bi liman. Rawal Bukhari an Abi Bakrata. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Bakrata, shine Nufai ibn Haris, ba Abubakar Siddiq ba. Wannan Nufai ibn Haris as-Saqafi shine Abi Bakra. Li'annahu intaha ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa raki'un. Shi ya shigo masallaci ne da sauri, manzon Allah ya yi ruku'u, shi ma sai ya taho haka. Ya ruku'u daga baya kamar yadda aka saba yi, ko ka an rasa raka'a saboda kwaɗayin jam'i. Masha Allah, sai ya taho da ruku'u da ruku'u har ya shiga sahu. Faraka qabla an yasila ila saf, sai ya ruku'u kafin ya shiga cikin sahu. Fa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambata ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka. A wata ruwayar ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wani yayi ruku'u a bayana, manzo Allah ne ya magana. Faqala, sai ce zadaka Allahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka kwaɗayin son jam'i, amma kaka ƙara yin haka. Kada wai dan liman yayi ruku'u baka shigo sahu baka tsaya a baya kai ruku'u, kar ka ƙara yi, ba a yin haka, manzon Allah ya hana. To kuma kaga mutane sun saba, aka yi ruku'u sai ya tsaya a can sai ya ruku'un shi, wani ma daga nan zai tsaya ya kafa sahun shi. To in ka kafa sahunka sahu bai iso ba fa baka da sallah kwata kwata. La salata li munfaridin khalfa saf, wanda ya ware ya sallah shi kadai ba tare da uzuri ba, ba shi da sallah. To don haka wannan ya nuna Fatiha tana faɗuwa akan mamu. Summa yaqulu idan taha min al-Fatiha, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ƙara karatun Fatiha sai ya ce amin. Yarfa'u biha sautahu fil jahariyya, manzon Allah yana bayyana sautinsa, ashe liman ma yana cewa amin. Su kuma mazhabanmu na Malikiya suka ce ba za ka ce amin ba. To kuma ga hadisi ya ce man wafaqa ta'aminahu ta'aminal mala'ika, duk wanda amin ɗin shi ya dace da amin ɗin mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta maka zunubanka. Shi yasa sallah akwai garabasa da yawa. Haka faɗin sami Allahu liman hamidahu ma ba liman kawai yake yi ba, shi ma akwai hadisin Imam Ahmad, duk wanda sami Allahu liman hamidahu ɗin shi ta dace da ta mala'iku za a gafarta masa. To mu kuma kaga sai aka saba liman ne zai ce sami Allahu liman hamidahu, sai ma musu ce me? Ka dage ka dinga cewa sami Allahu liman hamidahu, akwai lada. Duka biyun za aka ce, duka biyun. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana lakal hamd. Amma bai hana ana cewa sami Allahu liman hamidahu ba. To dan haka faɗin amin da ka gani, duk wanda amin ɗin shi ta dace da na mala'iku an gafarta masa. In kana imaman, in liman ne yana faɗa zai ce amin. Rawu Abu Dawud an Wa'il bin Hujr. Abu Dawud ya fitar da wannan a cikin Sunan daga sahabi Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu qala, yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qara'a walad dalin, manzo Allah in yana limanci yace walad dalin qala amin, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Wa rafa'a biha sautahu, manzo Allah yana daga sautinsa yana faɗa da ƙarfi. Wa rawahu bi nahwihi at-Tirmidhi, kuma an rawaito irin wannan hadisin daga Imamu Tirmidhi. Insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci. Okay, afwan. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu, manzo Allah yake cewa iza ammana al-imamu fa aminu, in liman ya ce amin kuma ku ce amin, kar ku tsaya, ku ce amin kuma. To za mu ji menene ma'anan amin in Allah ya kai mu sati mai zuwa bi iznillah. Wallahu ta'ala a'lam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.